Aurena yana lilo Zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki, ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe, aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aurena yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami bana so ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita.
To shi ke da ni bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, sanda zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lazimi amma bari in kira miki shi.
Bismillahir.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Umar.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh, ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
Ba haka ba ne Hajiya. Wai saboda dai na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne haka.
To ka ce wani? To yau ta ɗauro na zo, ko in tashi in tafi?
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin kumallo?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya dan Allah ki yi haƙuri.
Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar ka tuna kai ho mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin nan kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura.
Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu yi maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah.
Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai.
Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka.
Wa ya ce miki zan yi aure? Ballantana har in haihu. Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa bani da wata mata bayan ki. To kin ga bari man miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi.
Yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in ga.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi a kan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komai. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba, sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa?
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Kar ka damu, na gode.
Umar.
Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi, ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da kike so. Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da kike so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa. Ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya, kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi ni.